Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan Allah da Allah ina son mana magana mu kiyayi wannan abin da ke faruwa, wannan challenge ɗin da ake, history challenge ɗin nan. Idan ka san abin da zaka yi, ka rubuta gaskiya ne. Yes, of course gaskiya ne, to ka yi, amma mutane na ƙarya suna haɗa wasu hotuna su dinga ba su wani caption daban. In ka san ƙarya kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma mutumin da ya ƙirƙiri ƙarya don ya ba ma mutane dariya. Ka kiyaye kanka, Allah ne fa ya tsine ma, manzon Allah ne kuma ya faɗa. Babu wanda yake cewa kakkai abin dariya addini, babu wanda yake cewa ba za ka ji daɗi ba, ba za ka yi catching cruise ba, ba za ka yi komai ba, amma ka kiyaye abin da Allah ya ce, ka kiyaye abin da manzo Allah ya ce. Akwai abin tsoro a al'amuran. Ba ni na ce ba, ba ina hana ka ba ne. Kafin wani ya ce wannan extremism ne ko wani abu, duk abin da a'a, manzon Allah ne ya ce Allah ya tsine ma wanda ya kirkiri ƙarya dan ya ba mutane dariya. In ka san caption ɗin da ka ba da gaskiya ne, a hoton da ka sa a gaskiya ne, fine, ba wani abu ba ne. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, da Allah mu kiyaye wannan abin, saboda na ga yanzu abin ya fara ƙarfi da yawa a wannan satin. Allah ya kare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brothers and sisters, I want to caution us on this. This particular challenge that is going on recently on social media, being it Twitter, Instagram, WhatsApp, and so on. I would advise you, if you know, because many of us, there's something detrimental about this. If you know whatsoever the caption you are giving to just pictures in black and white, fabricated lies, stay away from it. Because Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam told us, Allah subhanahu wa ta'ala has cursed the person who fabricates and establishes some lies to make people laugh. No one is depriving you the right to catch cruise. No one is depriving you the right to have fun in Islam. But at least be very sure about whatsoever you're doing. If your captions are absolute, you can go on, you can do them. But if they are lies, I'm telling you, Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam told us, Allah subhanahu wa ta'ala has cursed the person that does that. Be very, very careful about this. This is Islam. You have a religion. You have to abide by the conduct of the religion. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us.